Sannan ga wani zikiri mai ban mamaki wanda in mutum yana cikin damuwa ya lazamce shi zai ga abin mamaki. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ainin. Ya rayayye, ya wadatacce, na yi kamun kafa da rahamarka, ka gyara min lamarina baki ɗaya, kada ka banni da kaina ko da kiftawa ido ne. Kiftawa ido Allah ya banka da kanka, wallahi ka halaka. Sannan ga wani zikiri da ake kafa uku saboda neman kariya daga dukkan cututtuka. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Ya Allah, ka ban lafiya a jikina. Ya Allah, ka ban lafiya a kunnena, a jina, ka ban lafiya a idona. Ba abin bauta sai kai. Ya Allah, ina neman tsarinka daga kafirci da talauci. Ashe kafirci da talauci shaƙiƙan juna ne. Allah ya raba mu da duka biyu. Ya Allah, ka tsare daga azabar kabari, ba abin bauta bisa cancanta sai kai. To sai wannan addu'a ita kuma sahabban da aka koya musu suka ce sai da suka koya wa 'ya'yansu da matansu ita da maƙotansu. In ma banda sunna sadaka ake koyar da ita, ai da sai mu ce ba za mu koya muku wannan addu'a ba sai kowa ya biya, saboda muhimmancinta. Kuma wallahi in ka ce zaka haddace ta, ba za ta ɗauke ka minti 3 zuwa minti 5 ka haddace ta ba. Akalla ko baka haddace ba, kana da ɗan littafin ko kana da application ɗin da ke ɗauke da ita a cikin wayarka. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma stur aurati wa amin rawati. Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Allahu akbar. Wato sunna akwai kariya, sunna akwai dafa'i da jalabi a cikin sunna. Allah, ina roƙonka afuwa da lafiya. Dama me muke nema? A yafe mana zunubi kuma a bamu lafiya a duniya da lahira, kan gamu da matsala. Dama me muke gudu? Matsalar duniya ko matsalar lahira? Allah, ina roƙonka afuwa da lafiya. Ya Allah, ka tsare min addini na, ka tsare min dukiya duniyata, ka tsare min ahalina, ka tsare min wato dukiyata da duniyata. Allah, ka suturta al'aurata, kakka bankaɗa ni, kakka tozarta ni, kakka kunyata ni, kakka banni, wato ka rufe min al'aura. Anan zai iya ɗaukar ma'ana biyu. Ma'ana abin da kake na kuskure kada Allah ya bayyana wa mutane su kyamace ka. Sannan kuma kada Allah ya hana ka rigar da zaka sa har a ganka tsirara da yagaggen wando ko da yagaggiyar riga. Duk wanda suturta al'aura ce. Ka aminta min da tsorona, tsoron da kake ji Allah ya zama ka samu aminci daga gare shi. Ya Allah, ka tsare ni ta gabana da ta bayana, ka tsare min dama, ka tsare min hagu, ka tsare min sama. Ya Allah, ina neman tsari da girmanka, na tawassali da girmanka, kada wani ya biyo min ta ƙarƙashin ƙasa. Kun ga ko ina sai da aka zo ƙarƙashin ƙasa, saboda duk makirci a ƙasa ake binne shi, a ƙasa ake ƙwaƙulo shi, a ƙasa ake tono shi, a ƙasa ake makala shi. Sai ya ce wa a'udhu bika min an ugtala min tahti, wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Allahumma fatiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, la ilaha illa anta, rabb kulli shay'in wa malikahu, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslim. Ya Allah, makagin samai da ƙasa, masanin abin da ke fake da wanda yake a bayyane, ba abin bauta da cancanta sai kai, kai ne mahaliccin dukkan komai, kai ka mallaki dukkan komai. Ina neman tsarinka daga sharrin kaina, kakkai wa kanka sharri da kanka, da wanda kansa yake wa kansa sharri, da kuma sharrin shaidan da tarkon shaidan ko da shirkar shaidan. Kuma ina wato amincewa wa an aqtarifa, kan jawo wa kaina su an wani mummunan abu, au ajrahu ila muslim, ko in jawo wani musulmi.